Mutane ranar tashin kiyama. Wannan manzon Allah shi ne da shi. Babban ceto da zai yi wa mutane wurin Allah, a zo a yi wa mutane hisabi. ‘Yan aljanna su je aljanna, ‘yan wuta su je wuta. To manzon Allah ne a babu wani wanda ya isa cikin halittu sammai da kasai, mala'iku da ‘yan adam da aljanna, ba wanda ya isa ya roƙi Allah a zo a yi hisabi sai manzon Allah. Wannan shi ne matsayin da ake magana suratul Isra aya ta 79. Da kai tana magana wani wai zai cece wasu ya kai su aljanna ba hisabi cikin aljanna. Wannan tatsuniyar da yara ka nema su wace su ɗakin uwaye su ya fi wannan magana. Wannan shi ne ta ce. Wanda suka rena wa kansu wayo ne suke neman su rena wasu wayo. Babu wannan, ba wani wanda zai tashi da riga na tashin kiyama wai kai wasu aljanna ba magana kai aljanna akai ba. Hisabi ma dan wuta ya je wuta, Allah bai yi sai da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya ne. Ba wani da zai kai wasu aljanna. Babu shi. Ba gaskiya ba ne. Don haka kada wanda ya kwanta cewa shi yau zai tashi da riga a lahira mai aljihu 70,000 ko da aljihu a sa mutum 70,000 kuma ya yi maya 70,000 yana zazzagewa aljanna ba hisabi ba azaba, sai maya ta 71,000 sannan Allah ya gashi. Ya ce a wani ya aka yi? Ya ce wai sai kunya ta kama shi, sai ya juya ya sada sada ya wuce a ce aljanna bai sake wasa. Na 71,000 sun shi kenan babu su. Wannan ƙarya ce, kuma yarda da wannan kafirci ƙarya ce. Ga ta na tafi wannan magana ba kai a haɓa mana kai ko ai in banda da mala ko ɗan islamiyya matakin firamare a karatun addini ya san ranar kiyama kowa sai rana zai tashi. Kowa, kowane musulmi da mai ilimi da jahili da ɗan birni da ɗan ƙauye, kowa ya san ranar kiyama kowa sai rana zai tashi. Ai wannan abin kunya ne. Da sunanka kana shehin malami ka yi ka faɗa da magana abin kunya ne. Cewa ne zai tashi da riga mai kaza, abin kunya ne, kowa san sai rana zai tashi. Ba daidai ba ne. Babu wannan. Ƙarya ce. Manzo Allah shi zai wannan dukkan ulul azmi min rusul duk za a je wajen su manya manya daga cikin manzanni su biyar ɗin nan duk za a je wajen su, kowannen su zai ce ta kai ne yake. Da Abul Bashar Ibrahim abin nan Adam alaihi salatu wassalam za a je wurin su. Adam, Ibrahim, Musa, Isa, ulul azmi guda huɗu da Abul Bashar biyar kenan, dukkanin su kowane su zai ce ta gace ke. Ba wai akai mutane aljanna ba, kowane su ya je don Allah ɗaya ya roƙi Allah a zo a yi hisabi, kowa ya ce bai biya, saboda kowa rai ya ɓaci. Allah zai samu kowa idanu bayan an yi busa ta biyu, kowa ya fito a kabari, an tara mutane wuri guda, sai an shekaru 50,000. Shekaru 50,000 Allah bai ce ma kowa kufa sai an gani. Duk wanda ya isa wata ce ya shi a gani shi. Wanda duk ke jiwo shi babba ne mulki gare, ƙarya kake yi. Wanda duk an babba farfajiyar kiyama da mu za a bar kowa ba. To Allah ka kai shekara 50,000 tsaye tare da kai. Duk mai jin shi mai kuɗi ne ba zai saurara ma Allah da annabi ba, an dame su, an dame ku. Kuɗi ne kake da ka naɗe sama da ahilin gidanka ka shimfiɗa wata. Ka naɗe ƙasar da aka aza gidanka aka yi ka shimfiɗa wata ƙasar da ba ta ka sai a gano yasu. Kana da kuɗi, to sai Allah ya kai. Duk mai jin wata ce shi wani malami ne, a bi hanya ce zai kai mutane aljanna ko Allah bai so ba, ƙarya ne, sai ka shekara 50,000 tsaye tsirara haihuwar waƙa. Ba kai gaba ba kai baya, ba kama iya ce ma wani wane, sai dai kowa ya zura wani ido. Kama ga wanda ka sai ka ce wane Allah ya sanya ko kuffan kowa bai iya ce ba. La tasma'u illa hamsa kawai ba kai sai sauran ga dukkan mutane ana tafiya sa sa ba ma takalma ba, ta kawo mutane saboda duniya ta ce Ƙafafuwan da ka ɗauka ka aza su ne za a riƙa shi. Shi ta banza da mutane ba san abin da ake yi ba. Mutum ya rena mu kai ne wayo, ya shirya ta da kanshi. Kai wanda irin wannan yake gaban shi, kai har ka samu dama ana magana addini, wai kana magana an dame ko an dame ka kara da wancan duniyar da ba ta mai addini musulunci ba, ka je kai duk abin da kake, ba wanda zai yi ce ba ka kai ko kai. Amma nan kan duniyar mai addinin musulunci ce, dole a yi magana addinin musulunci. A sannan dole a yi magana sunna. Mu al'ummar Muhammadu Rasulullah shi ne manzo mu na ƙarshe, don dole ma a yi magana da sunna shi, dole ma. To sai Allah ya ga wane ne. Wannan tsayuwar nan ne rayuka za su ci. Kowa gwargwadon kayan da ya iske Allah da shi, gwargwadon wahala da ya haɗu ita. Kaji abin da iyaye kakanni ke cewa, ko ba haushe ke cewa, ko lahira mai kaya aka ba. Haka ne ko nan duniya kai. To shi ne sai a ce ma ko lahira haka take, wato ka sassaɓe. In ka ji kana yi kai aka sassaɓe ita tafi haka. Wani zuba zai kawo mai har bakin idon ƙarshe. Za a mai da rana daidai rikici take yanzu, kuma za ta dawo mil guda tsakanin mu da ita. Mil guda tsakanin mu da ita kuma daidai duk abin da ake yi yanzu rana rikici take. Kuma tsakanin mu da ita akwai millions ko billions of kilometers ko miles tsakanin mu da ita. To mil guda kuma daidai za a yi gashi. Komi babu. Kuma mutum ko ɗan kamfai bai da kai ko kaciya ba da ba mutum zai tashi kamar jaririn gidan shi. Ka gani? To wannan abin shi ke kawo mutane damuwa. Wani zufan jiki ne zai ta zuba har ya cike inda yake tsaye, ƙasa ta sha ta ƙara sha har zuwa ya kawo ga idon ƙafa. Wani ga ƙwaurin shi, wani gwiwa, wani ƙugu, wani ga ƙirji, wani ga wuya, wani manzon Allah ya ce zuwan ma yana shiga har cikin baki ne yana kwarara cikin shi. Saboda kayan da ya iske Allah da su. Illa wasu ayyuka guda bakwai. Duk wanda ya mutu da musulunci aka yi kuma ya rasu da wani aiki daga cikin bakwai ɗin nan, to shi ne zai fita daga cikin wannan matsala. Kuka domin Allah, soyayya don Allah tsakanin namiji da namiji ɗan uwa ne, ko mace da mace mace ko namiji da mace. Na uku, adalci ga shugabanni. Na huɗu, gudun zina, ba wai ka bi zina ba, gudu mace ta cin mata ce yes, ce no. Gudun zina tun baya zina shi. Na biyar, yin sadaka don neman yarda Allah kawai. Na shidda, tashi tun da samartaka da jini a jika mutum yana riƙe da addini. Ba sai ka ga cewa lallai yanzu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ba kabari kai sai ka dawo ka ba da jini. Ka yi faci a mota ka ta isa. An samu matsala. Matashi da jini a jika ya iya ana son a yi da shi kuma yana iya yi. Ya bari dai. Addini kawai ba abin da ya dame shi, duk inda ake shaƙatawa ya kaza bai. Ka gani? Allah madaukin sarki ya sani. Nawa muka samu? Shidda, wanne ne na bakwai?
Saurayin da zuciya ta take rataye da
Mun ƙare. Sai kuma
wanda zuciya ta take
mutumin da yake zuciya shi na rataye da masallaci. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Wato da mutumin da hankali ne na da sallah, shi ne ma'anar wannan. Hankali ne yana da sallah. Duk abin da ake yi da yake lokacin sallah, shi da kai ne yana tuni. In an yi kira ba ne, amma ba kira ba shi ne guda ne shi yana inda yake kai kawo ne lokacin da ake sallah masallaci ya sani. Sai in wani uzuri ne wanda shari'a ta yarda wannan cikin irin wannan ya bari a ƙari ka a samu matsala.
To shi zai hana mai ya je ya yi jami'i, amma dai bai yadda ya yi sallah, ya yi rankon sallah, ko ya rasa jami'i, to zai ci cikin mai lokaci. To wa'annan ayyuka su ne guda bakwai. Duk musulmin da ya rasu da su duka ko ɗaya daga cikinsu, to shi ba zai haɗu da wannan fitina ta farfajiyar kiyama ba. Su irin waɗannan wanda suka rasu a kan wannan ayyuka, to suna ƙarƙashin inuwa Allah shi Allah. Inda ba wata inuwa nan da sai wannan inuwar. Su da ma annabawa da manzanni kaka ce komai, su ne aka taka da bisa ga jan ce ma ana biya su inda suke don su yaye musu roƙi Allah ya zo a yi hisabi ya san inda yake. To kaji abin da ke faruwa. To sannan ne fa ƙarshe za a cike wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce ka dibi yadda muke ciki. Ka roƙa mana Ubangiji ka ya zo ya muna hisabi, kowa ya san matsayin shi, dan wuta ya shiga wuta saboda musiba. Mutum ya yi son in ma wuta ya yi, don Allah ya hisabi shi wuta, a ɗauke shi daga inda yake. Kai ka san matsala ta yi nisa. Saboda musibar tsayuwar mutum zai ji ya yi son a yi hisabi, in wuta ya yi a kai shi wuta a ƙone shi da inda yake tsaye. Shekara 50,000 ya ba san gaba da lahira ba duniya ko duniya ce za a shekara 1000 ka taɓa a shekaru 50,000 duniya. Shekaru 50,000 na lahira, ba duniya ake magana ba. Su ko shekaru a wurin Allah, shekara guda na duniya na lahira daidai ke shekaru 50,000 na duniya. Kai subhanallah. Ai ba zai wannan duk sai Allah da lahira. Wallahi ba zai ba. Da jinga a aje ma biliyan of naira kai wani ko ka san wani abu ba ka san kuma ba ka yi. Ka san aiki yana nan ta gaban ka. Kai mutuwa ba ka san da za ka kare. Buƙatar ɗaya za ka kare na ba san da za a yi. Ina ne mutuwa za ta cimma, yaya za ta taho, kuma a hannun suwa, ka san da za a yi. Wanga ɗaya ya ishe ka ka shiga tunanin bari ka bi Allah. Ko Allah zai saka kare lafiya. Ka mutu ma cikin wanda suka san ya kamata. A gyara ka yadda shari'a ta ce a gyara musulmi. Wannan da ya ishe mutum ya rasa ya zai yi, yaushe za ka mutu, a ina, kuma yaya za ta zo, ba wani samun da ke. Sai wani ya mutu kaga shi da to kai ya za a yi da kai? Yan sihiri za su yi tafi su ɗaga su yi. Maciji zai haɗe ka. Ruwa kai kifi haɗe ka. Wani dabban daji zai ce ka. Gobara za a yi ka ƙone kurmusu. Daddace ka za a yadda ake ma kifi gunduwa gunduwa ba ka san abin da za a yi ba. Sace ka za a tsafe da an kira sunan ka kuɗi su fito a bakin ka, ba ka sani ba. Kuma kana da Allah. Ya magana ne ka cewa Allah ne wanda ne. Kai ba magana ne ko muna son mu gama lafiya. Allah madaukin sarki ya tsare mu. To wannan ne aka yi ma annabi wata magana sai ya ce ana laha, ana laha. Ni ne na cancanci wannan matsayi, ni na cancanci wannan matsayi. Annabi ya ce sai in tashi, sai in je ƙarƙashin al'arshin Allah madaukakin sarki, sai in sujada, in kai goshi na ga ƙasa. Ya ce na kai goshi na ga ƙasa, to Allah zai kimsa, zai min ilhamin wasu kalmomi na yabo, wanda in ana yabon Allah da su, ana kira ne da su, ana roƙon shi da su, zai karɓa kira. Kuma in roƙai zai biya buƙata. Ya ce a yanzu ne ma ban san kalmomin, amma dai Allah ya gaya min zai sanar da su can. A yanzu shi ma manzo Allah da ke duniya na faɗin abin, ya ce bai san su ba. To su Allah zai kimsa mai yana sujada, sai ya ji dai ga su, sai ya rinka kira Allah da su, da girmama Allah da yaba shi. Sannan Allah madaukin sarki ya kira shi. Ce ya Muhammad, irfa ra'saka. Ya kai masha yabo daga kanka tashi daga sujada, saltuba, roki abin da kake so a baka. Washfa tushaffa, ka nemi ceto a baka. Sannan nabi ya magana, ummati ya rabb. Allah madaukin sarki ya ce ya tafi cikin al'umma ta ya yi kwasa da kai aljanna, wanda su ba hisabi ba azaba. Kaga da mutum 70,000 ɗin za su shiga. Zai kwasa iya nan da haka hannu ne, Allah ya bashi je ya kai a aje su. Suna jira manzo Allah ya zo aka buɗe mai shiga, ya dawo Allah ya sake bashi, sake ƙara bashi. Sai ya kai har 70,000 ne. To sannan da Allah madaukin sarki ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan tafi. Zai zo a yi hisabi, sannan manzo Allah ya ce manzo Allah, Allah na nan zuwa za a yi hisabi.
Sannan mala'iku takwas ko sau takwas sai su zo da al'arshi Allah madaukakin sarki. Su aje ai su sha Allah. Inda Allah ya ga dama su aje, nan za su aje al'arshi. Sannan Allah sai ya zo zuwa da ta dace da shi. Ko da zai zo mala'iku su yi sahu. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan. Ubangijin ka zai zo a ranar. A lokacin da zai zo mala'iku sun yi sahu sahu. Sannan waje a yau mai jahannam. Wannan rana za a zo ta jahannam. Sai an nuna wa duk mai kafafa bai rasu na Allah sai an guda abin da ake nufi. Ba ce za a zo da aljanna ba, amma ce za a zo da ita don azzalumai da wasu girman kai a jijjiga su. Ke gaba. Wutan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce in an zo da ita linzami 70,000 take da wutar jahannam. Linzami 70,000. Kowane linzami guda mala'iku 70,000 a riƙe da shi. Ka buga 70,000 so 70,000. Mala'iku ɗaya? Mala'iku wurin biliyan ɗaya da wajen biliyan nawa. Linzami 70,000, kowane linzami mala'ika 70,000. Za ta yi ɗagawa da kanta, tana magana, tana linkaya, tana ainihin jabbaru wa ainihin mutakabbiru. Ina masu jiji da kansu, sannan ina azzalumai, sannan ina masu girman kai. Ya ce musu Allah ya ce, annabi ya ce, ga tsarin shari'a. Suna kafafa, suna ma tona rami wa masu kira zuwa ga kaɗai ta Allah da wata kuma da sunan masu Allah. In ka ga dama ka tona gaba miliyan, wallahi ka za ka shiga ciki. In ka ga dama kuma ka tona kaɗan. Miliyan 4, biliyan 4 da miliyan 900. Kaji mala'iku biliyan 4 da miliyan 900 su riƙe da wata jahannama. Don wai kar ta kuce ta lashe kowa. Don ita da za a bata kowa lashe ba za ta yi. To su a ta da ita ɗiki ɗiki a farfajiyar kiyama ga kowa tsaye. Tana wannan magana tana tafe tana tarsashi. Manzo Allah ce in ta yi wani fisga sai ta kunce ma mala'ikun ga biliyan 4 da miliyan 900 duk sai ta fita hannunsu. Ka kusa mala'iku guda ya isa ya juya duniya gaba ɗaya. Guda sai ya juya duniya gaba ɗaya. Ga wasu ma da suka je wani 'yan iska ne a inda aka fito, wasu kai gare su Allah ne su aka ce su gane zuwa ce mana ashe kuɗin na kowa. Wai ganin suka Allah ya fito su wani suka yi. Kai. Kaga wasu mala'ika guda aka sa su daidai saman ƙasar su. Tsawa ne kowa mutu. Suka fasa da kawai. Shi ne ta. Malam kuma ka gana sai aiki Allah. Ciwon ciki ne ya ishe mutum. Gaba ɗaya ka rasa gane uba ne ko kaka ne, mulki gare ko kuɗi ko mai ilimi. Ya mulmulo tun daga falo ne sai ya kawo ƙasa. Mata kuka ya kuka. Su yaran gida kowa kore shi kaka abin da mai gida ke mulmula. To abin da haka. Ha? To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sake ba su dama, ya ba su iko su sake taye waɗannan linzamai 70,000 sannan su riƙe ta. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce a mai da ita za a kai mata waɗanda suka dace da ita. Sannan su yi ta ja, su yi ta ja, su mai da ita inda take. Sannan da. Ka gani? Kamar ba ruwan Allah ma sai ya kira, wanda ana tsaye sai ya kira, sai ya ce abin limanin mulku yau, wanda mulki yau, sai Allah ya wannan so ɗaya cik, so biyu cik, so uku cik, sannan ya ce lillahi wahidul qahhar. Shi ke amsa maka ne ko malaiku ba su magana. Zai yi ta ina mai mulki. An ce maka zaka ce yau ka tashi hankali ba za ciki ne kake. Ka da cikin shi, baka sani ba. Kana nan cikin tashin hankali, daga sanda aka yi magana ne ga tashin hankali ne kai tuni kama karama cikin tashin hankali. Ka jira ka ga da za. To in Allah ya amsa maka ne cewa Allah walillah, mulki na Allah ne, alwahi makaɗaici, alƙahar marijayi. To sannan fa al'amuran sun ce wa mutane. Dabbobi na can ƙarshe, mu mutane muna nan zagaye da su, aljannu na nan zagaye da mu.
Sannan mala'iku na sama ta ɗaya nan zagaye da aljanna, na sama ta biyu haka nan zuwa ka ɗibi ga can can. Haka za a zama kawai da wasa. Kuma Allah sai ya yi irin wannan magana ya gani akwai mai ita, sai ya ce, ya ma'asharal jinni wal ins. Eh, kace na in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ard fanfuzu. Sai Allah ya bari. Ya ku taron mutane da aljannu, in kuna iyawa ku gudu, ku ɓace, ku ɓoye a sassanin sammai da ƙasa, sai Allah ya ce fanfuzu, ku tafi duk inda za ku. Sai an yi wannan, malam, sai an nuna kowa kowa ba ne. Sai wanda ya bi Allah shi bai masa abin da ake yana can cikin ikon Allah shi. Sai Allah ya kira. Aljannu ba wace kuke minti 3 kun kai Saudiya ko? Minti 1 kun yawo wace Sokoto, ka sace kaya wannan, ka sace kana nan kana malamin diba aiki da ko aka yawo tare da wani kai mun za ka so. Sai Allah ya ce duk mai sannan Allah ya ce ina za ta fusu na illa bisultan, ba inda za ku je sai da dalili, sai wanda ya zo da imani da aiki na gari. Yau ma la yanfa'u malun kenan wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar da dukiya ba ta amfani ba daidai, sai wanda ya iske Allah da zuciya kuɓutatta, amintatta daga shirka, amintatta daga riya, amintatta daga bid'a. Ga tauhidi ba shirka, a ga musulunci ba kafirci, ga tauhidi ba shirka, ga sunna ba bid'a, ga ikhlasi ba riya. Wanda haka shi ne zai tafi. To wannan gwagwagwar Muhammadu Rasulullah shi ne zai yi ma Allah magana a zo a yi zabi sai a wace. Ya mutu su yi wuce aljanna sai aljanna. Ka je da nake ka kiyaye, ba wani mai tashi kai, kowa sai rana zai tashi. Ka san kowa duk da annabawa da manzanni sai rana su tashi. Mun taɓa wannan karatu da jima, wani bayan kan sallah sai ya kire ya tambaye ni ce hada manzon Allah sai rana zai tashi? Ya ce a haka ya faɗa shi da kai. Ba wai girmama shi ba, shi abin da ya faɗa girmama shi, abin da ya faɗi ya ce haka za a yi, ka ce haka ya shi ya girmama shi yadda kake so ne ko kaza haka ya ce. Wani gani yake kamar za a ga sai ya ce kowa ina malaman tauba kake ko sai da naki. Ba kama tunanin wai tsiraici ba, ana zanen ko wani tsiraici ba, kama san abin da ake kowa shi ya kai zuciya ta yi saboda buga da tashin hankali kamar ta ɓalle ƙirji ne ta yi ta sama saboda tashin hankali. Aisha ta yawa maza Allah irin wannan maganar. Da ya ce mata za a haɗu kowa tsirara da loba ba kaciya ba takalmi ba mene ta ce mana kawai maza da mata duka haɗe kuma kowa tsirara sashi na kallon sashi. Kaji mata ƙwarai tana ganin hijabin gari sai sa da niqabi da komai su ma mata manzanni za a ga su. Annabi ce Aisha ta ce wala al'amarin tashin kiyama ta ce ya ce wala ya yi ƙarfin mutum ya tunanin masu jira ake. Bale har yanzu sai ya ce wani zai kai. Subhanallah. Allah ya sani. To haka da ake. Farko Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam shi za a fara gabatar su. Haka manzo Allah ya faɗa. A wani man Yusa Ibrahim Khalilur Rahman. Farko wanda Allah zai mutu wahi to shi. Me ya faru ya faru malaman su ta kara mai Imam sai wasu su ce saboda tsiraicin da aka yi mai tuɓe shi zindir gaban yan iska kafirai mushrikai fitsararrun gari aka saka yi wa Annabi Ibrahim zindir haihuwar uwa saboda ya shi aka yi ta Allah da bauta. Gaggai tunanin su Malam Idris Bauchi wai ba su da usulubi ne haka nan na hanyar take. Duk mai maganar tauhidi kada ta Allah da bauta da ingantacce a aƙida jin aka baka gane ba baka iya. Yaya duk abin da malam Idris ya an taɓa mai zinabi ba ta mafi zina. Kamin Annabi Ibrahim maji daɗin Allah, maji daɗin Allah, don tiji gebe haka gaba. Wai a taro a zare mai tuwahi haihuwa uwa ta yana kallo ne wai a kada shi ta don ya ce a kare ta Allah da wuta. Wasu malamai suka ce to shi yasa shi ko Allah zai yi mai wannan tukuci ranar kiyama. Kowa ne ya tashi zindir to shi Allah zai fara tufa ta su. Amma buɗewar kabari manzo Allah ce shi ne farko wanda kabari ne zai fara sakewa in an yi kusa ta biyu. Shi kabari zai fara buɗa ya fito sannan da kowa ya fito. Tufatarwa ba Annabi Ibrahim shi ne farko.
Allah madaukakin sarki ya sani. To wannan kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai ceci mutane ya roki Allah a zo a yi hisabi a ce aljanna, ba wai ya kwashe ba. Ba ya kwashe kowa ba, al'umma ta kai aljanna, a zo a yi hisabi. Ka lura da wannan lokaci ka ji wai ga wani an bi shi wai sa mutane yake yi wai a cikin wai kai su aljanna, ƙarya ce, tsirara aka tashi kiyama. Tsirara aka tashi. Ka ji ɗaya. Sannan na biyu, malam, ya za a yi kiyama? Kiyama kana da hankali kai ko nan duniya ka yi sauran cikin point ko road block ka hita. Duniya kiyama. Kiyama inda ba a yi gaba ba a yi ba, inda mutum ya kasa gaba ta da tashi ne ya kullo ya wuce farfajiyar kiyama, ba nan ne duniya, a Palestine za a tara mutane. Masjidul Aqsa nan za a tara kowa, illa za a naɗe ƙasar, za a lalata tsarin sama, za a shirya sabuwa. Duk inda mutum da ya isa can al'abdul mahshar, ƙasar da za a abin nan tara mutane, to da ka isa ka tsaya wurin nan ba ka sake daga baka sai ba shekara 50,000 na duniya, na lahira. Shekara guda kuma ta lahira da ke shekara 50,000 na duniya, to irin wannan so 50,000. Sai kowa ya yi sosai. Sai hankali. Uzuri gare ka ko baka bai Allah, akwai uzurin da yau na uzuri nan. Lalura aka baka, ba ka kai baka da lokaci Allah, baka da lokaci addini, za ka cimma lalura da take wanda ake ciki. Allah madaukakin sarki ya sani. To sannan daga ya aka ji a ƙarshen Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki zai zo zuwa da ta dace shi, mala'iku suna ta tasbihi. Suna ta tasbihi, Allah madaukakin sarki sai ya so. Sannan daga a azama aunai sai a ci gaba da auna ayyukan bayi. Sannan daga Allah madaukakin sarki ya sani, ya mai kyakkyawan ƙarshe. Wannan suna daga cikin matsayoyi da darajoji na manzon Allah. Su ne malam ke son mu gane manzon Allah ya wuce da ake tunani. Akwai waɗanda bai kawo ba, waɗanda su yau da gobe in dai mutum yana da tunani, yana ɗan tsayawa ya saurara ya lura, shi da kai ne zai gano wannan matsayi. Kamin a kai ga wannan. Kaga dai nan duniya ba mai shiga musulunci sai da wa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Daga nan zaka gane kai Muhammadu nan da Abdullahi. Wallahi ya wuce ne da kake tunani. Ka bi shi dai ka zauna lafiya. Ka bi shi kawai ka zauna lafiya. Ka yi sunna ɗai kawai. In kira sallah kai ashhadu an la ilaha illallah sai ka ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ba addini shi da ake yi. Dan cewa ashhadu anna aliyan, kaga wannan addini kafirci, ana maganar musulunci. A wurin kiran sallah Aliyu sai sa su shi a Qur'aniyya. Wajen iqama yaya? Sai ya faɗi Muhammadu Rasulullah. Kaji ana mutum malami, kaji Shehu waliyu, kaji ana mutum shi. Gausi ko kutubin ku, watan ku, kaji ana mutum shi. Shi ne tabban da ne kawai. Wajen tahiya yaya? Sai ya ambaci Rasulullah. Kaji ko? Sannan duk inda aka mutum sai ka ce sallallahu alaihi wasallam. Duk malaman garin sun cewa haka. Ana mutum a ce sallallahu alaihi wasallam wani haka. Shehinan ka haka, waliyan ka wani da mutum a ce sallallahu alaihi wasallam. Kare a ce sai a ce radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Shi da ma aka Allah ya yarda da shi. Tunda ba mu gane da ba Allah ya ƙara salati gare shi ake magana. Kare. Ya sa mutum kabari. Tambayoyi uku da ake yi. Wane ne Ubangijinka? Menene addininka? Wane ne annabinka? Yaya? Ka ji magana za ta kai kamar malaminka ko shehinka ko wane, daga nan za ka gano Muhammadun ka. Wallahi abin shi ya ta iya shi din na shi na. Wanda duk ba shi ba ba shi ba ne. Jahu ne. Ka gani? To daga nan sai ka isa gwagwagwa kiyama, shi ne ka iya isa wurin Allah ya roka. Kowa aka iske Adamu ya ce ina, kowane annabi manzannin na cikin wannan zama shi abu bashar, kowa su sai ya faɗi wani abin da yake tsoro kada yau Allah ya kama shi. Kuma kowa zai ce nafsi nafsi, ta kai na nake, ta kai na nake. Ku je wajen wani.
Shi ne ka iya tashi sannan ya je ka to daga nan sai ka ko haka. Ka gani? Sannan bayan shi duk an yi an kare na ƙwarai ne, an tsallake siratu, an yi komi, a zo aljanna kuma sai a iske ta. Ba a buɗewa sai Ridwan ya ga Muhammadu Rasulullah sannan yake buɗe main gate na aljanna. Maganar banza, ba ka gare ka kai ka aljanna. Wallahi ba ka da shi ƙarya ce, 419 ne. Yadda kake da wayo gano shinkafa ta ƙwarai da yadin ƙwarai da mata ƙwarai da gidan ƙwarai, in kana gano addinin ƙwarai kai wannan wayo kai, in ba za ka yi ba, ka zauna nan a ko ina ka waye addini kai ba kauye ne. Za ka ga yadda za a yi da kai. Aljannar ka ji wani abu. Duk a yi a kare mu al'umma shi da al'ummomi da annabawa da manzanni za a zo gaba ɗaya sai a sako aljanna. An tsallake sirari, an yi komi, an sha tafkin kawsar, an yi komi. Amma kuma ba a shiga. Sai ya zo ya yi sallama, sannan Ridwan ya ce wa ke magana yana ciki, wane ne? Ya ce Muhammad. Ya ce kai ne aka bani umarni kai in buɗe ma kowa ƙofar nan sai kai. Sannan sai ya buɗe babban ƙofa aljanna, manyan ƙofofin guda takwas ne. To sannan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga. Sannan sauran annabawa da manzanni su shiga. Sannan mu al'umma ta mu shiga, sannan sauran al'ummomi su shiga. Akwai cewa da ya shiga zai ga Ubangiji ne aljanna sai ya faɗi ya sujada. Hadisi bai inganta ba. Ba haka ba. To ka ji ƙari. Kaga wannan shi ne na ƙarshe cikinsu wanda zai nuna ma wannan baffa ne Abu Talib, baban Sayyidina Ali, ya rasu akan shirka. Ba kamar yadda wasu ɗariƙo cikin 'yan shi'a ke cewa wai Abu Talib annabi ba ne. Kai, wai shi ne ta ke. Babu wani wanda zai ceci kafiri a wuta mutum ya mutu da shirka da kafirci sai shi Muhammadu Rasulullah. Baffa ne Abu Talib baban Aliyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai cece shi. Za a kawo shi bakin wutar jahannama. A aza mai garoshi guda biyu, garoshi guda ƙarƙashin kafa dama, guda ƙarƙashin kafa hagu. A wata riwayar takalmin wuta zai sa, amma duk da haka nan kwakwalwar shi na tafasa, tana cewa tana ɓoyewa, tana zubewa a ciki ne. Ya ce to gaba ɗaya cikin kafirai mushrikai shi ne mafi sauƙin azaba cikin su. Ya ce kuma ba don ni ba, to da zai zama can tsakiyar wuta. Saboda ni ne ya yi ma annabi goma ta arziki, ya kyautata ma annabi, ya ba shi kariya, ya yi ni, ya yi ni. Amma Allah bai kaddare shi da musulunta ba. Kuma Allah ya wannan ne don kai a yau a nuna ma Allah abin da ya ga dama yake yi. In ka samu shirya kada ka tsaya kiran wani. Iyaka ka tallata mai, ya zo ya ji, ya je ya gani, ya yi kaza, in bai taso ba kai tabbata. Baffa annabi. A wannan lokaci farkon lamari, ba dan da Allah ya kaddare manzon Allah zai kai inda ake so ba, sannan da Abu Talib da mushrikan Makka sun kare da manzon Allah. Babu kai kawo da tattauna da musulman akan su kare shi ce na. Wallahi ba a kai gare ka, sai ran da aka yi mai hilo ya kasa kawai. Za ka yayi. Kuma dole suka sa don cikin yana faɗa a tun a jahiliya. Ya fi so ne wanda yake son da shi. Duk ɗari ta zaki ba goma ta zaki ba ya yi mai matsala ɗaya bai rasu ba da musulunci, bai rasu ba da imani. Abbas ya tambaye shi baffa ne, ya ce ko za ka amfani baffanka a ranar kiyama? Ya ce a kaji kaji abin da zai faru. Hadisin na Abdullahi ɗan Abbas ya ji daga baban shi, shi Abbas da kai ne baffan annabi, duk su ne yanne da kanninsu da baban shi. Ce za ka amfani baffanka Abu Talib a kiyama? Ya ce eh, za a amfani shi. Zan cece shi a kawo shi bakin gaɓar wuta. A yi mai wannan abin da kuka faɗa, takalmin wuta zai sa wani shi kaza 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 da sauransu. Ya ce ba don ni ɗin ba da tsakiyar ta zai.
Shi ɗaya ka haka, babu wani cikin mutane zai ce wai wani ya mutu akan kafirci ko shirka ko munafici a network busy ko ka lalaba babu shi. Da wanga Muhammadu Rasulullah kenan sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne abin da malam ke so mu gane. Don haka in ka ji ana magana shi, wallahi ka hukaci. In ka ji ana magana bin hanya ta yi, ka zama wawa game da sunan annabi. Babu wani wayo, ka miƙa kai da hannuwa da ƙafafu kawai ka yi. Ka yi inda ake yi. Ba wanda aka gaba gare ba Allah. Banda Allah shi shi ne. Duk hanyar da ka bi, duk wanda ka bi, inda aka sanya manzon Allah shi, wallahi ka ƙwace. Ba za ku kule ba. Ka ji matsayin da aka yi shi. Allah madaukakin sarki ya dace da sai mu tsaya. Mun zo jeri sai mu yi da abin da ya rage mana. Na ga tambaya. Na tsaya mu yadda abin